Ko kun san hanyar da za ku bi domin tura wa mutum message kai tsaye ba tare da shiga WhatsApp ɗinku ba? Ku biyo ni a cikin wannan shiri don jin cikakken rahoton. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almakari Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kan mu shiga cikin gundarin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, inda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Dukan mu mun kasance muna chatting da WhatsApp, amma za ka ga muna da wasu mutane waɗanda muke mu'amalar kasuwanci da su, ko kuma wasu mutane waɗanda muke hulɗa privately da su, kasancewar su iyayenmu ne, ko kuma wasu daban waɗanda suka kasance suna da kusanci da mu. A lokacin da suka yi mana message, muna so mu yi musu reply kai tsaye, amma ba ma so mutane su gane cewa muna cikin WhatsApp ko kuma muna online. Hakan zai sa mu buƙaci mu yi musu reply kai tsaye su kaɗai ba tare da mun shiga WhatsApp ɗinmu ba, ballantana har mu ga shigowar messages ɗin wasu, ko kuma wasu su zaton muna online su ga lallai cewa sai mun musu reply. Wannan dalili ne yasa WhatsApp suka kawo mana wani trick wanda za mu iya amfani da shi domin replying wannan message ɗin kai tsaye ba tare da mun shiga cikin WhatsApp ɗinmu ba. Don ganin yadda za ku yi amfani da wannan feature ko kuma yadda za ku yi amfani da wannan salo, ku biyo ni a cikin wannan bidiyo nawa.
Da farko dai kana buƙatar ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga, misali a sa wannan na saman shine wanda nake so in saka chat ɗinsa ya zama na daban. To misali idan na tashi zan danne akan chat ɗinsa ne. Bayan na danne akan chat ɗinsa, sai in danna wannan abun na gefe, alamun option kenan. Idan na danna shi, akwai inda zan ga an saka chat shortcut. To wannan idan na danna shi zai min creating shortcut. Gashi nan da sunansa, zan saka add. Zan yi adding ɗinsa a desktop ɗina. Kun ga na riga na yi adding. To kai tsaye idan na fito, ina yin gefe nan, gashi nan a ƙasa ya fito da sunansa da kuma alamun tambarin business WhatsApp. Sabida haka idan zan masa message ba sai na shiga cikin chat ba, zan iya zuwa in yi freezing a wannan ɗina, WhatsApp business ɗina, saboda in na buɗe data kar wani ya ga cewa na hau online. Sai in zo shi kuma nan gurin kai tsaye sai in shiga cikin message ɗinsa. Kun ga kai tsaye cikin message ɗinsa ya kai ni ba tare da ya kai ni cikin WhatsApp ba, sai dai in na fito ne zai shiga. To haka za ka yi amfani ka yi wa mutum message kai tsaye ba tare da ka shiga cikin WhatsApp ɗinka ba. Wannan kenan.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi mana sharing. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok, muna so ka ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai, comment ɗinku kuma shi yake mana recommending abubuwan da ya kamata mu ci gaba da kawo muku. Mun gode.